Ƙarshen duniya, wani fasto ya auri ɗan uwansa jinsin namiji. Rahotanni sun bayyana wani babban fasto a majami'ar Anglican kuma ɗan luwaɗi a ƙasar South Africa ya auri ɗan uwansa jinsin namiji daga ƙasar Kenya, kamar yadda Hausa Daily Times ta rawaito. Fasto mai suna Peter Mazilividio ya auri ɗan uwansa namiji James Kimani ɗan ƙasar Kenya, inda a jawabin fasto a gurin bikin ya bayyana cewa sun daɗe suna irin wannan hulɗa da Mr. Kimani, wanda a yanzu ya kai su ga yin aure. Bikin ya samu halartar 'yan uwansu 'yan luwaɗi daga ciki da wajen ƙasar South Africa, kamar yadda wani mai suna Dennis Emmanuel Freelancer ya wallafa. An bayyana cewa ƙasar Afirka ta Kudu da wasu ƙasashen Afirka da suka haɗa da Botswana da Mozambique sun halatta yin auren jinsi. Mu babu abin da za mu ce a nan Najeriya face mu ce can ga su gada wai zomo ya ji kiɗan farauta, kar mu ji kuma kar mu gani, mugun ji mugun gani, Allah kar ba mu da shi. Babu abin da za mu ce face mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma jama'a, ya kamata mu hankalta, mu zama cewa mun shiga cikin taitayinmu, domin duniya tabbas ta zo ƙarshe, domin waɗannan al'umma suna nema su mayar mana da wannan duniya tamkar ƙasar Annabi Ludu, wato 'yan luwaɗi. Allah Ubangiji ya tsare mu, ya tsare mana imaninmu, ya kuma ba mu ikon aikata daidai, sannan ya sa mu cika da imani, ya taimaki musulunci da musulmai a duk inda suke, ya kuma ƙasƙanta kafirci da kafirai a duk inda suke a faɗin duniya. Mu dai muna roƙon Allah kar ya kama mu da wauta da jahilcin wasunmu. Waɗanda kuma suke ganin cewa hakan shine daidai, to Allah Ubangiji ya ganar da su, ya shiryar da su shirin addinin musulunci idan masu shiryuwa ne, idan kuma ba masu shiryuwa ba ne, Allah Subhanahu wa ta'ala shi ya san yadda zai da su. Amma kar al'umma su manta, Allah nan da muke ta magana yana madakata, yana kuma jiranka a duk lokacin da zaka je gare sa, kuma zuwa gare sa ya zama wajib a gare mu baki ɗaya. Mun shirya ko ba mu shirya ba, dole za mu amsa kiransa a lokacin da yake da buƙatar mu, domin shi ne mahaliccinmu, shi ne ya halicce mu daga ƙasa, kuma ya ce ya yi alkawari daga ƙasa ya samar da mu, kuma zuwa gare ta za mu koma. Jama'a, mu ji tsoron Allah, wato 'yan luwaɗi wanda ake kira homosexual da 'yan lesbianism wanda ake kira maɗigo, mu ji tsoron Allah, mu dawo ga Allah. Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicci namiji, sannan ya halicci mace daga haƙarƙarin ɗa namiji, sannan kuma ya haɗa su guri guda da nufin su auratayya, su buƙaci juna wajen yin bautar Ubangiji. Amma abin kaico da takaici, abin Allah wadai, sai ka ga mace tana neman ‘yar uwarta mace, namiji na neman ɗan uwansa namiji, sai ka rasa mai suke ji a cikin wannan al'amari. To Allah ka shirya da mu, mun san shaiɗan ne yayi nasara a kansu. Allah kar ka bari shaiɗan yayi nasara a kanmu, kar ka bari alkawarin da shaiɗan yayi, ya Ubangiji, na cewa sai ya shigar da dukkan al'ummar Annabi Muhammad cikin wuta, kar ka bari wannan alkawari ya cika, ya Ubangijin Islama. Allah ka tsare mu, ka tsare mana imaninmu. Daga nan Taskar Al'umma.